Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na farin jini na jama'a tare da sirri na kasuwa. A wannan dai sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana siye da sayarwa, to wannan sirri naka ne. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, to wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke yin harkar kasuwanci, idan kuna so Allah ya muku buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ku yi amfani da wannan sirrin. Allah zai muku farin jini na jama'a. Allah zai muku fatahi na samun kwastomomi. Allah zai muku jalabi na samun ciniki. Allah zai muku buɗi a harkar kasuwancinku bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun jama'a, samun ciniki, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai ma buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne kike so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki farin jini na samun jama'a, kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki fatahi na samun ciniki, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. In dai ɗan kasuwa ne kai ko 'yar kasuwa ne ke, idan mutum so yake jama'a su riƙa zuwa babu ƙaƙƙautawa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirri yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi amfani da wannan sirri. To da farko dai mutum zai nemo farin goro, yauwa, zai nemo goro farare guda biyu ko guda ɗaya, yauwa, ko da yake guda ɗayan ma ya wadatar. Yauwa, a samu goro guda ɗaya amma fari babba. Idan aka samo shi nan to sai a saka shi a turmin ƙarfe a jajjaga shi. Idan ya jajjagun nan sai a sa shi a faranti haka na silba, sai a shanya shi a rana. Idan ya bushe sai a daka shi ya zama gari, to sai mutum ya ajiye wannan goron. Idan mutum ya ajiye shi, to mutum zai nemo tawada, zai nemo alƙalami, zai nemo allo.
Yauwa, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutu, kai ma haka za ka yi. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutu, ke ma haka za ki yi a jikin allo. Wannan ƙafa ɗaya kenan. To ana rubuta irinsa, irinsa, irinsa guda bakwai. Irinsa, irinsa guda bakwai. Wannan ƙafa ɗaya kenan. To za a rubuta irin wannan guda bakwai a jikin allo. To bayan an rubuta, yauwa, shi wannan rubutun kowane lokaci mutum zai iya sha. Mutum zai iya sha da safe, zai iya sha da rana, zai iya sha da daddare, kowane lokaci. Ko a lokacin da mutum ya rubuta, a lokacin ma za ka iya wanke wa ka yi amfani da abunka. To idan an wanke wannan rubutun, to sai mutum ya wannan garin goron da ka daka ko kika daka ya zama garin nan, to sai mutum ya ɓancini kaɗan sai ya barbaɗa a cikin wannan ruwan rubutun. To sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan sha rubutun nan da niyyar Allah ka mun farin jini na jama'a. Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa mun babu ƙaƙƙautawa." To ana rubuta shi kullum ƙafa bakwai tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi, zabi guda huɗu. Idan aka samo zabin nan, to sai a zo sai a yanka. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To in sha Allahu duk wanda yake neman buɗi a harkar kasuwancinsa, in har ya yi amfani da wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala zai ga buɗi in sha Allahu ta'ala. In Allah ya.